Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon bidiyon namu. A bidiyon mu na yau muna muku albishir, ko in ce muna yi wa masu Airtel albishir cewar wannan browsing da ake yi, wato na free browsing ɗin nan da ake yi, ya dawo. Amma sai dai kuma ya dawo da wata siga daban. Kamar yadda kuka sani, da ana yin sa ne unlimited throughout, to sai aka samu akasi, file ɗin ya expire. So mun ƙara yin bincike, mun samo muku wani file ɗin, amma shi wannan file ɗin iya megabyte 400 ne, wato 400 MB, wato a kullum. Idan ka yi browsing na adadin MB ya kai 400 MB, to shikenan, ba zai ƙara yi ba sai washe gari. So shi ma dai wannan kamar dai yadda ake yi ne a na baya, idan ba ku manta ba, file ne wanda in kana da wannan application, gashi nan wanda na buɗe ɗin nan, gashi nan HA Tunnel ɗin nan plus. To na san da yawa sun san inda ake shiga ake ɗauko wannan file ɗin. Wato za ka iya shiga ko ta nan gurin ko kuma ta nan, duk ta inda ka shiga za ka ga inda ake exporting da importing. To sai ka shiga wajen importing, sai ka importing ɗin file ɗin. So ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga ku gani inda mutum zai shiga. Bari mu fara shiga, ko da ke bari mu gwada ta wancan ɓangaren. Bari mu shiga ta nan ɗin sai ku ga inda mutum zai shiga ya ɗauko file ɗin. A misali, gashi nan na taɓa, gashi nan zaɓi na farko inda aka rubuta import da export, sai na taɓa. Idan na taɓa shi, ga guri nan da aka rubuta export da import configuration, sai na taɓa inda aka rubuta import ɗin nan. So zai kawo ni kamar haka, zai kawo ni cikin file manager ɗina, sai na shiga na ga a wace folder nake da shi. So da ike ni na yi downloading ɗin file ɗin ne, kai tsaye zan duba na ga ina ne folder inda aka rubuta download. Yauwa, gashi nan kamar da kuke gani, gashi nan wannan shine file ɗin. Gashi nan Airtel 400 MB everyday. To abin da zan yi kenan, idan ka shigo nan kawai sai ka taɓa file ɗin. Gashi nan kamar da kuke gani, gashi nan na taɓa file ɗin. So ga guri nan da a ƙasa da aka rubuta start, kawai nan zan taɓa. Yauwa, kamar yadda kuka sani dai, in ka taɓa daman zai tambaye ka ka kalli bidiyo, wato wannan tallallukan, saboda shi ne yake ba su dama su ci gaba da. Yauwa, kamar yadda kuke gani, gashi nan da mutum ya yi haka, shikenan ka yi connecting ɗinsa, kawai sai ka ci gaba da browsing ɗinka free. Da zarar ka ci data wacce ta kai 400 MB, shikenan ka ƙarar da na ranar, sai kuma washe gari. So wannan file ɗin dai gashi nan kamar yadda kuke gani, sabo ne, ba irin wancan ba ne. To za mu ajiye muku link ɗin da mutum zai shiga ya ɗauko wannan file ɗin a comment na farko, sannan kuma za mu ajiye shi a description inda mutum zai shiga direct ya je ya ɗauko wannan file ɗin. Shi kuma application ɗin, wanda ba shi da shi zai iya shiga Play Store ya yi downloading ɗinsa. In ka yi downloading ɗin application ɗin, gashi na yadda na nuna, za ka shiga ta cikin irin gurin da ake yin importing, ka importing ɗin file ɗin, shikenan ka ci gaba da browsing. Sai kuma akwai wata 'yan matsala da ake samu wani lokacin, idan mutum ya downloading ɗin file ɗin, in ya shiga ta inda zai ɗauko file ɗin ta cikin application ɗin, zai ga bai ga file ɗin ba. To abin da mutum zai yi, idan ka ɗauko wannan file ɗin ka ga baka gan shi ba, to sai ka koma ainihin folder ɗin da kai saving ɗinsa, sai ka shiga ka ga file ɗin ya sunansa yake. Idan ka ga sunansa a ƙarshe format ɗin an rubuta text, wato tex, to sai ka editing ɗin name ɗinsa kamar yadda wannan tex ɗin ya koma hat, wato hat dot dot hat. So in dai ka yi mai haka, insha Allahu sai ka ƙara dawowa cikin application ɗin, sai ka ƙara dubawa ka ɗauko shi, in Allah yadda zai yi. Idan kuma bai yi ba, so mutum zai iya min magana ko ta number waya na ne ko kuma ta comment, sai na turo mai ainihin file ɗin da zai yi amfani da shi. So kar dai ku manta, idan mutum sabo ne a channel ɗin nan tamu mai albarka, ya daure mana subscribing, sannan idan bidiyon nan ya burge ka, kai mana liking, sannan ka tura wa 'yan uwa su ma su amfana. Mun gode.